نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ‘Yan uwa masu girma, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan markazi namu na Darul Hadis Islamic Center, wanda yake cikin wannan gari na Mubi a cikin jihar Adamawa a ƙasarmu Najeriya. Allah bisa kaddarawansa da ganin damansa ya sake haɗa fuskokinmu a wannan majalisi wadda babanmu, malaminmu wadda ya saba karantar da mu a wannan bigire, da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓi rayuwan shi ba da jimawa ba. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gafarta masa, ya alkinta bayansa, ya sa abin da ya samu a wajen mahaliccinmu ya fi abin da ya bari a wannan duniya. Yau insha Allahu ta'ala shine darasinmu na biyu a cikin wannan littafi na Sahihul Bukhari, wadda za mu ɗaura daga inda muka saya a mako da ya gabata. Mako da ya gabata, idan ba a mance ba, cikin karatu da muka yi, muna farko-farkon wannan kitabi, shine Kitabu Alhaid. Mun karanta babubuka, mu ce mun karanta Kitabul Haid, shimfiɗa da Imamul Bukhari ya yi da wannan aya da ma'anar abin da ayar take karantarwa. Sa'annar muka karanta babi na farko da ya karantar da mu tarihin haila, shine babu kaifa kana bad'ul wahyi. Yau insha Allahu ta'ala bi aunihi wa tawfiqihi za mu shiga babi na biyu a ƙarƙashin wannan kitabi, shine babul amri bin nufasa'i iza nufisa. Babun mala ya ce wannan babin zai karantar da mu al'amru bin nufasa, umurtar mata masu jini, ma'ana waɗanda suka ga jini, iza nufisa, a yayin da suka ga jinin, to me aka umurce su da shi a shar'ance? Mafhum? Amru bin nufasa'i iza nufisa, umurtar mata masu jini, mata masu haila, idan suka ga jinin haila, to me za su aikata?
Wannan shine abin da wannan babin ke karantarwa. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال سمعت عبد الرحمن بن القاسم قال سمعت القاسم بن محمد يقول سمعت عائشة رضي الله تعالى عنها تقول خرجنا لا نرى إلا الحج, فلما كنا بسرف حدت, فدخل علي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وأنا أبكي, قال ما لك أنفست؟ قلت نعم. قال إن هذا أمر كتبه الله على بنات آدم, فاقض ما يقضي الحاج غير أن لا تطوفي بالبيت. قال وضحى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن نسائه بالبقر. Wannan hadisi da muka karanta, hadisin yana da yawa a cikin muqarrarat ɗin shi, yana da yawa a cikin wannan littafi na Sahihul Bukhari. Wannan hadisi, isnadin hadisin ya ce haddasana Aliyu bin Abdullah. Aliyu bin Abdullah shine babban malamin Imamul Bukhari wadda aka fi sanin shi da Ibnul Madini, Aliyu bin Madini, wanda Aliyu bin Madini babban malami ne daga cikin malaman Imamul Bukhari rahmatullahi alaihi ma jami'an. Malaman tarihi suka ce ya rasu 234, ya rasu hijira na da shekara 234. To shi ma sai ya ce haddasana Sufiyanu bin Uyayna. Sufiyanu bin Uyayna ya ba mu labari. To shi Sufiyanu bin Uyayna malamin Abdullahi Aliyu bin Abdullahi al-Madini ne. Shi kuma Sufiyanu bin Uyayna yana daga cikin malaman Imamu Shafi'i rahmatullahi alaihi. Muna ganewa? Imamu Shafi'i, Aliyu al-Madini, Yahya bin Sufiyanu Thawri yana daga cikin malamansa. An haife shi 107, an haife shi 107, ya rasu 173. Ko da yake akwai saɓani kan shekarun rasuwan shi. To shi Sufiyanu bin Uyayna, magana da malamai suka yi dangane da shekara ta rasuwan shi, wasu malamai suka ce ya rasu 198, 198, wadda wannan shine aglab abinda za ka samu, 198. Qala Sufyanu bin Uyayna ya ce sami'tu Abdurrahman bin al-Qasim, naji Abdurrahman bin al-Qasim. Wannan yana daga cikin fuqaha'ul Madina wadda ake cewa fuqaha'us sab'a. Fuqaha'us sab'a, shi wannan jika ne daga cikin jikokin Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, shine Abdurrahman bin al-Qasim bin Muhammad bin Abi Bakar as-Siddiq al-Akbar. Mafiya yawa ɗaliban hadisi sun san waɗannan fuqaha saba'a da ake cewa. Qala, shi Abdurrahman bin al-Qasim yace sami'tu al-Qasima, naji babana al-Qasim bin Muhammad bin Abi Bakar yaqulu, yana cewa sami'tu Aishata, naji Nana Aisha, Nana Aisha matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wadda ta rasu hijiran Annabi na da shekara 57.
Taqulu, tana cewa, kharajna, mun fita, la nara illa alhajja, ba komai muke nufi ba face mu je mu sauke aikin haji mu dawo. Ma'ana abin da ya fitar da mu aikin haji ne. Falamma kunna bi Sarif, lokaci da muka je Sarifa. Sarifa wani guri ne kafin Makka, tsakanin Madina da Makka yake. Takriban zaka ce daga Sarifa zuwa Makka zai iya ɗaukan mil, zai iya ɗaukan wato kamar mil 10 haka. Ina fatar mun gane ko? 10 amyal, kamar mil 10 tsakanin Sarifa da Makka. Don haka muna dab da wannan gurin da ake kiranta Sarifa, hittu, sai na yi haila, ma'ana sai jini ya zo mini na al'ada. To wannan gaba shi yasa za ku ga a wannan nuskha da take hannunmu, mafiya yawan malamai ba su kiranta da wato annufasa'u, a kira alhuyyat, ba a kiransu haka, sai dai malamai da suka fahimci cewa ana kiran annufasa'u alhuyyadu da ma'anar annufasa. Ina fatar mun gane ko? A lugha ya halatta ka ce wato annufasa kana nufin mace mai haila, alha'id. Kamar haka kuwa mace mai haida, a mace mai jinin biki a ce mata annufasa. Mun gane wannan? Domin kalmar annifas yana ɗaukar ma'anar jini ne kawai a yaren Larabci. Hittu, sai na yi haila, fadakhala alayya Rasulullah, sai manzo Allah ya shigo kaina, wa ana abki, ni kuma ina kuka. Sai da na taso daga gida na iso sakiya hanya ko ma na ci rabi da kwata, sai jini ya zo mini. Kaga kuma lokacin ita yarinya ce karama, Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. Dan duka duka Annabi ya yi wafati tana da shekara 18 ne. An yi dukuli da ita tana da shekara 9. An ɗaura mata aure ko tana da shekara 7 ko 6, kamar yadda yake a cikin littattafan tarihi. Ta cewa ana abki, ina kuka. Ƙala, sai Annabi ya ce, malaki, me ya same ki ne? Anufisti, ku dubi gwajen da kyau. Anufisti, shin jini ne ya zo miki? Kalmar a wannan harafi ne na tambaya, shi a ɗin harful istifham ne. Amma nufisti a Larabci ana iya karanta shi ta fuska biyu. Fuska ta farko ana iya cewa nufisa ko nufisat, wato ta yi jini, ko kuwa a karanta shi bi fathin nun, da yi wa nunun fatha, a ce nafisat. Mun gani? Nafisat, wato bi kasril fa, da yi wa fa'un kasira. Ko ka karanta shi dukkaninsu biyu, in kai wa nunun damma za ka sa wa fa'un kisra, in ma kai mata fataha za ka sa wa fa'un kisra. Mun gane? Nufisa ko nafisat. In ka ce nafisat, wato ta yi jini, nufisat shi ma ta yi jini. Duk da malamai na luga sun raba shi zuwa gida biyu. Wasu malamai daga cikin malamai na luga suka ce ana cewa nufisat iza ataha haiduha, idan wato haila ya zo mata sai a ce nufisat. Muna ganewa?
In haila ya zo mata, sai a ce nufisat bidan da wato damma kenan. Amma idan wato aka yi masa kisra, aka masa fataha, aka ce nafisat, ana nufin wato idan wato nafisat idan ta haihu. Mun gane ko? Nafisat idan ta haihu, nufisat idan wato jinin al'ada ya zo mata, kamar yadda yake cikin wannan hadisi. A nufisti, wato jinin al'ada ne ya zo miki kuma kina so ki yi aikin haji ko? Wannan su'alu taqariri ne. Qultu, Nana Aisha tace, sai nace na'am, nace i, jini ne ya zo mini. Qala inna haza amrun katabahu Allahu ala banati Adam. Ai wannan wani al'amari ne da Allah ya hukunta shi, katabahu Allahu. Katabahu bi ma'ana hakamahu Allah. Allah ya hukunta shi mai gudana ne akan ‘'ya'yan Adam, su ne ‘ya'ya mata kenan. Faqdi ma yaqdi al-hajju, ki je ki aikata. Kalmar iqdi a nan ana nufin addi, wato ki je ki aiwatar da ma yaqdi al-hajju, duk abin da mai aikin haji ke aiwatarwa, ghaira an la taqufi bil baiti, sai dai ba za ki yi dawafi ba. Muna ganewa? Ki je ki yi aikin haji gaba ɗaya, duk aiki da mai aikin haji zai yi ke ma ki yi. Kenan za ta yi mai duk abin da za a yi banda mai irin Safa, Marwa da sauransu duka za ta yi. Mun gane? Za ta ɗau harami, za ta yi komai, amma ba za ta je Ka'aba ta je ta yi ɗawafi ba. Domin Annabi ya ce at-tawafu qassala. A wani riwaya at-tawafu salatun. Ɗawafi ai kaman sallah yake. Ghaira anna at-tawafa uhilla fiha al-kalam. Sai dai ɗawafi wannan yafi hadisi ne, asar ne mawquf daga Abdullahi dan Abbas. Sai dai ita ɗawafi ana wato yin magana a ciki, Allah ya halasta yin magana a ciki. Amma sallah fa, sallah ba a halasta yin magana ba. Bambancin ɗawafi da sallah, sallah ba za ka yi magana ba, amma a ina? A ɗawafi za ka yi magana. In wani ya zo za ku iya gaisawa, za ka iya yi karatun Kur'ani, za ka iya hailala, haukala, tasbiha, duk abin da ake yi halastattun zance ya halatta ka yi a lokacin da kake ɗawafi. Amma a sallah ba abin da yake halatta banda karatun Alkur'ani da tahlili da tasbihi. Muna ganewa? To faqdi ma yaqdi al-hajj ghaira alla tatufi bil baiti. Qala, sai rawin wannan hadisi ya ce, wa dhaha, inji Alqasim bin Muhammad kenan, wa dhaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sai lahiya a ranar 10 ga iyalansa, an nisa'ihi bil baqar, da wato shanu. Annabi yayi lahiya bil baqar, da shanu, ma'ana ya haɗa dukkanin iyalansa akan me? Akan shanu guda. To wannan hadisin na da sau, za mu same shi cikin Kitabul Hajj insha Allah ta'ala, kuma akwai babubuka biyu ko uku gaba insha Allah za mu samu hadisin, sai mu bar bayani akan shi yanzu, sai mun je wancan hadisin sai mu haɗa da darasi da yake cikin wannan babin da wanda yake cikin wancan, sai mu yi bayani duka akan abin da hadisin ke karantarwa. To a cikin wannan kitabi har yanzu akwai babi na uku. Babi na uku, babu ghaslil ha'id, babi na ghaslul ha'idi ra'sa zawjiha wa tarjilihi.
Babin nan zai karantar da mu ghaslil ha'idi ra'sa zawjiha. Alha'idi mace mai jinin al'ada wanda take cikin jini yanzu haliyan, za ta iya ghasla ra'si zawjiha, za ta iya wanke kan mijinta. Muna ganewa? Mijinta yana so yayi zai shiga bayan gida yayi wanka, ko ma ya shiga bayan gidan yayi wanka ya fito, yana so a wanke masa kai a taje masa, to zai iya mika wa matarsa da take al'ada ta wanke masa wannan kan. Muna ganewa? Ta wanke mishi kan da abin da ya kamata a wanke mai kai ɗin. In kan ya bushe, watar jilihi, za ta iya sessefe mai kai da kum ko da abin taje kai, za ta iya taje mai kan a wannan lokaci da take cikin jinin al'ada. Ya halatta, ba haramun ba ne. Mafhum? حدثنا عبد الله بن يوسف حدثنا مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: كنت أرجل رأس رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا حائض. كنت na kasance أرجل, in ji na Aisha, na kasance أرجل, ina sessefe ra'sa rasulillah, kan manzon Allah, wa ana ha'id, alhali ina cikin jinin al'ada. Mun fahimci hadisin ko? To mu sake kallon isnadin hadisin. Imam al-Bukhari a nan malaminsa shine Abdullahi bin Yunus. Abdullahi bin Yunus shine At-Tunusi. Mun gane ko? Abdullahi bin Yunus At-Tunusi. At-Tunusi shine mutumin Tunus. Me kenan, wace gari ne Tunusiya ko? Mun gane? Amma aslan shi mutumin Dimshaq ne, dan ya zauna a Dimashq, wato Dimashq kamar Syria ko Spain kenan, Syria ko? Dimashq, ya zauna a Dimashq, a Dimshaq. Shi a Dimshaqiyu ne aslan nasban, mun gane ko? Amma nazala Tunus, ya zauna a kasan Tunus, Tunusiya. To idan baka ce Yusuf Abdullahi bin Yusuf at-Tunusi ba, kuma yana daga cikin malaman Malikiya, yana daga cikin malaman Imam Malik, yana daga cikin almajiran Imamu Malik nake so in ce. Kuna ganewa? Yawa, a cikin Muwaɗɗa za ka sami wannan suna ɗin. Yana daga cikin malaman Imamu, yana daga cikin malamai na mazhaban Malikiya, wato almajirin Imamu Malik ne. Yana daga cikin waɗanda suka yi karatu daga gujar Imam Malik. Kala ya ce haddasana Maliku. Malikun ana nufin Imamu Maliku, shine Maliku bin Anas bin Malik bin Abi Amir, Imamu Darul Hijra, Abu Abdullah. Imamu Darul Hijra shine Imam Malik bin Anas. Cikakken sunansa shine wanda muka faɗa, shine kace Maliku bin Anas bin Malik, kakansa, kakan shi, shi kakan shi sunan shi Malik. Mun gane ko? Maliku bin Anas bin Malik bin Abi Amir. An haife shi hijira na da shekara 93. Na'am, an haife shi hijira na da shekara 93, ya rasu 173. Mun gane ko? Ya rasu 173, wasu suka ce 179. An Hisham, daga Hisham bin Urwata bin Zubair bin al-Awwam bin Khuwailid.
Shine Urwatu bin Zubairi bin al-Awwam bin Khuwailid. Yana daga cikin tabi'ai, wato yana daga cikin Urwatu bin Zubair, Zubairu bin al-Awwam yana daga cikin sahabbai, kuma daga cikin sahabban al-asharatul mubashirin lahum bil janna. An haife shi hijira na da shekara 61, wasu ka ce 62, wasu ka ce da uku. An yi magana masu tsawo a kan shi. Ya rasu hijira na da shekara 144. Mafo? To, shine Urwatu bin Zubair bin al-Awwam bin Khuwailid, ya ce an abihi, daga babansa. To waye baban shi? Bari mu gani waye baban shi. Shine Zubairu bin al-Awwam bin al-Khuwailid. Barakallahu fikum. Zubair bin al-Awwam muka ce shi waye ne? Sahabiyun jalil al-mubajjal. Shi kuwa Zubair bin al-Awwam, baban shi Urwa dai ko Urwatu bin Zubair, ba shi ne baban shi ba? To Zubairu ne kakan shi kenan, shine sahabi. To shi Urwatu shi kuma kamar ɗan wato Nana Aisha goggonsa ce. Nana Aisha matar manzon Allah goggonsa ce. An Aishata, ya ce daga goggota, wato goggo ko ya fendo ne? Ya fendo ba, domin mahaifiyan Urwatu bin Zubair ita ce Asma binti Abi Bakari. Haka ne ko? Yawwa, Asma binti Abi Bakarin kuma iya take gana na Aisha, ‘yar Ummu Ruman, mun gane? To kenar me za mu ce, ya fendo ko gogo? Ya fendo. ‘Yar uwar uwa ko? Khala kenan, ba ama ba. Mun gane? Khala ba amatu, ba ama ba. To sai ce na karɓo wannan hadisin daga khalati, ya fendo ta, ita ce Nana Aisha, ita ce as-Siddiqatu binti Siddiq, wato Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. Muka ce ta rasu hijira na da shekara 57. Kun manta? Shekara hijira na da shekara 57. Kalat ta ce, kuntu, na kasance, urajjilu, ina sessefe, shine tarjil, ina sessefe ra'sa rasulillah, kan manzon Allah, wa ana ha'id, alhali, wannan wawul hal ce, wawul hal. Mun san wawun na shigar larabci kusan sau 11, haka ne? Akwai wawul ma'iyya, akwai wawul qasmi, akwai wawul mughayara, akwai wawul thamaniya, akwai wawul musa, akwai wawul menene, wawul wato harf, wato wawul hal. Mun gane ko? A larabci kenan. Wa ana ha'id, alhali lokacin da na mishi wannan sassefan ina da haila, ina cikin jinin al'ada. To wannan hadisi akwai atraf ɗinsa a cikin Sahih Bukhari a gurare masu yawa, kamar yadda za ku ga a kasa. Sai hadisi na biyu a ƙarƙashin wannan babi. حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرنا هشام بن يوسف أن ابن جريج أخبرهم قال أخبرني هشام عن عروة أنه سئل أتخدمني الحائض؟
أو تدنو مني المرأة وهي جنب؟ فقال عروة: كل ذلك علي هين، وكل ذلك تخدمني وليس على أحد في ذلك بأس. أخبرتني عائشة أنها كانت ترجل، تعني رأس رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهي حائض، ورسول الله صلى الله عليه وسلم حينئذ مجاور في المسجد يدني لها رأسه وهي في حجرتها فترجله وهي حائض. Wannan hadisi daga Ibrahimu bin Musa. Qala Ibrahimu bin Musa shine Ibrahimu bin Musa shine wadda ake cewa Ibrahim bin Musa bin Yazid, wadda ana kiran shi Abu Ishaq. Ibrahimu bin Musa bin Yazid Abu Ishaq. Kala ya ce, akhbarana Hisham bin Yusuf. Hisham bin Yusuf ya ba mu labari. Hisham bin Yusuf ba shine Hishamu bin Urwa ba. Kuna fahimta? Hisham bin Urwa daban, Hisham bin Yusuf daban. Hisham bin Yusuf shine As-San'ani, ana ce Hisham bin Yusuf As-San'ani. Annabna Jurayjin ya ce lallai Ibnu Jurayj, inji shi waye? Inji shi Hisham bin Yusuf. Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayju shine wato Abdul Malik bin Yazid, Abdul Malik bin Abdul Aziz, afwan, Abdul Malik bin Abdul Aziz Al-Umawi, yana daga cikin Banu Umayya ko? Banu Umayya, yana daga cikin Banu Umayya. Shine ana ce da shi Ibnu Abi Jurayjin, sunan shi Abdul Malik bin Abdul Aziz Al-Umawi, Abdul Malik bin Abdul Aziz. Na sani a masu karatun mai ke da suna adab, wannan sunan ba bakon suna bane gare su. Abdul Malik bin Abdul Aziz, da yawa daga ɗalibai waɗanda suka yi sanawiya na islamiyyat, wannan sunan daga kana kira za su ce masu san shi. To shine Ibnu Jurayj ake ce da shi. Ibnu Jurayjin akhbarahum, ya ba su labari. Faqala akhbarahum qala akhbarani Hishamu, yace Hishamu bin Urwa bin al-Awwam bin Zubair bin Khuwailid ya ba mu labari. Kenan shi kaga Hisham bin Urwata wanda muka karanta bin al-Awwam ɗazu, to shine malamin Hisham bin Yusuf. Allah ya sa kun gane. Shine malamin malamin Hisham bin Yusuf. Shi kuma Hisham bin Yusuf ya karɓo hadisin nan ne daga Abdul Malik bin waye? Abdul Aziz Al-Umawi. Kaga Abdul Malik bin Abdul Aziz Al-Umawi kuwa to malaminsa shine Hisham bin Urwa. Muna tare? Ikon Allah, kaman ana fahimta na? Ba kwa ganewa ko? To kuma magana akan isnadi kaman to watakila bayanai da nake yi yana nisa ko? Amma dai ina ga kaman karatun a yi hakuri za a fahimce shi, sai ina ga kaman kuma ina takaitawa sosai. Ina takaitawa a haka ƙwarai. To Allah ya sa mu fahimta. Sahih Bukhari jama'a, ba na faɗa muku tun mako da ya gabata.
Ni gaba ɗaya tun jiya ina jin jikina har makyarkyata yake, ba don ba na karantar da shi ba. Ɗaliban nan ina ji su shaida ne, muna yin karatun Sahih Bukhari kullum a gida, amma karatun Sahih Bukhari mimbariya ban taɓa karantarwa ba wallah. Kuma kaga inda malami ne yake, ina ƙoƙari ne in kusato da karatun irin karatun malami na. Ba ni so karatun ya kasa sosai. Ina fatar kun gane. Shi yasa nake ƙoƙarin in ɗan yi bayanin abun ya fito sosai, saboda lada mai yawa ya isa zuwa gare shi. Ubangiji ta'ala ya samu dace. Ya ce, akhbarani Hishamu, Hishamu ya bani labari, an Urwata, daga Urwata bin al-Awwam, Urwatu bin Zubair bin al-Awwam, annahu su'ila, cewa an tambaye shi, atakhdumuni al-ha'id? Allah ka gafarta wa malamanmu. Allah kar ka sa mu ji kunya akan malamanmu. Hisham bin Urwa annahu su'ila, an tambayi Hisham, atahdumuni alqa'id, ya ce mace mai haila za ta yi mini hidima? Aw tadnuwa minni, ko za ta kusato zuwa kusa da ni? Aw tadnuwa minni almar'atu, ko mace aljunub wadda take wahiyar junub, mace da take cikin janaba, za ta iya kusatowa inda nake don ta mini hidima? Mace mai haila ko mace mai janaba za ta iya kusatowa inda nake ta mini hidima?
Faqala Urwatu, sai Urwatu bin Zubair sai ya ce, kullu zalika alayya hayyinun, ni dukkanin waɗannan nakan ɗaukansu abu ne mai sauƙi, ba na gallazawa a kai, ba na sanantawa, saboda wa kullu zalika takhdumuni, a kowane ɗaya daga cikin waɗancananka da kasantuwar matata tana cikin al'ada ko lokaci da take cikin janaba, dukkanin waɗannan lokaci suna kusatowa, tana kusatowa zuwa gare ni ta mini hidima. Walaysa ala dhalika ahadin, walaysa ala ahadin fi zalika ba'as. A cikin waɗannan lokuta guda biyu babu, bana ganin akwai laifi. Dalili na akan haka, akhbaratni Aishatu, ya fendota khalata Aisha, Allah ya kara mata yadda, annaha kanat turajjilu, ta kasance ita ya fendota turajjilu, tana sissefe, ta'ani ra'sa Rasulallah, tana nufin kan manzon Allah, wa hiya ha'idun, alhali lokacin tana cikin jini na al'ada, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, alhali manzon Allah kuwa hina izin a wancan lokaci mujawirun fil masjid, yana kusa da ita a masallaci, mana yana kusa da ɗakinta a masallaci, saboda ɗakinta yana ɗamɓare a jikin ginin masallaci. Mafu? Don haka akwai mujawara, akwai maƙwabtaka tsakanin ɗakin na na Aisha radiyallahu ta'ala anha da kuma masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wahiya yudni laha ra'sahu, manzo Allah yana kusato mata da kanshi. Yudni laha ra'sahu, yana kusato mata da kanshi. Wahiya fi hujratiha, alhali lokacin ita ko tana cikin ɗakinta. Faturajjiluhu, sai ta mishi sessefa, wa hiya ha'idun, alhali tana ɗauke da haila, ma'ana tana cikin jinin al'ada. To a ƙarƙashin wannan hadisin za ka fahimci masail kamar haka. Mas'ala ta farko, kasantuwar mai itikafi idan yana da buƙatar wata daga cikin iyalansa ta hidimta masa, ba a haramta wannan iyalin nashi ta zo ta yi mai hidima ba. Ni ne kamar yanzu zan fita itikafi a nan Darul Hadith, to babu laifi iyali na in babu ɗan aike za ta iya ta kawo mini abinci daga gida, abincin safe, abincin rana da abincin dare. Za ta iya ta kawo mini a wannan masallaci ɗin. Wannan kuwa za ka fahimce shi a ƙarƙashin wannan hadisi, don na Aisha gashi tana hidima ga manzon Allah har tana mai sessefa, tana sefe mai gashin kanshi. Idan gashin kanshi ya ɗan cuccuɓe, to takan sa mataji sai ta taje mai kai. Zuwa ziyara kuwa shi ma hadisin na cikin Bukhari, hadisin Safiya wadda muka karanta a shekara 13 baya, in ba ku manta ba a baya can lokacin, don ba karatun mimbariya muka yi ba, karatu ne lokacin bana babu daman mu iya yin karatu akan mimbari saboda wani yanayi da muka samu kanmu a ciki. A lokacin mun karanta hadisin Safiya bintu Huyai wadda ta kawo wa Annabi ziyara masallaci har dare yayi sosai. Da dare yayi sai Annabi ya fita bari ya raka ta ta shiga gida.
Ko da Annabi yana raka ta, yana taka mata, a wannan lokaci sai ga wasu sahabbai guda biyu sai suka ga Annabi ne, to kar su kasewa Annabi wato tattaunawarsa da wadda yake tattaunawa, sai suka ja baya. A koko sun ga inuwar mutum namiji da inuwar mace, saboda haka a wannan lokaci sai suka ja baya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu: "Ala rislikuma, ku tafi a sanakenku, fa innaha Safiyatu bintu Huyay, ai wannan Safiya ce fa ‘yar Huyay." Sai suka ce: "Subhanallah, sarki ya tabbata wa Allah, ba ma zaton sharri gare ka ya Rasulallah." Sai Annabi ya ce: "Fa inna shaytana yajri min ibni adama majrad dam," ko fa inna shaytana yajri min ibni adama majrad dam. Kun gane bambancin karatu da na yi? Minabni, minabini ko minibini. Mun gane ko? Min ɗin kana iya ce min minibini, sai ka hurrikat bil kasr khishatal tiqa'i sakinain, ko ka ce minabnis, minabni. Mun gane maganar ko? Inna shaytana yajri min ibni adama majrad dam. Shaiɗan yana gudu a jikin ɗan adam, yana shigan jikin ɗan adam ya gudu yadda oxygenated blood, jini mai iska, yake circulating a jikin mutum a cikin nano seconds. To yadda yake juyawa ya je zuwa ga ƙwaƙwalwa, ya sauka, ya je kafa, ya je kai, ya koma zuwa ga wato wannan lungs ɗin inda yake hurawa. To yadda jinin yake circulating a jikin mutum cikin kankanin lokaci, kamar haka shaidan yake shiga ya kewaye cikin zuciyar ɗan adam. To mahallu shahid, ba ina so mu samu labarin ba, mu samu darasi da yake ciki. Matarka za ta iya zuwa maka ziyara a lokaci da kake itikafi a masallaci. Matarka za ta iya zuwa har masallacin, ta zo ta zauna, ta yi maka taja, ta taje maka gemu ko ta taje maka kanka. Mun gane ko? Idan aka yi fanka, farce, kumba, faratanka sun siro, kana so a rage maka akaifa, matarka za ta zo ta iya rage maka. Ina fatar mun gane. Kana masallaci, babu ba abun da ya hana. Jama'a, mun gane wannan? To wasu darussan za mu same su a gaba. Wannan shine darasi da yanzu ba za mu samu ba sai a cikin kitabus sau. Shi yasa na yi saurin na yi bayani a kan shi yanzu. Babi na huɗu, babu kira'atin rajuli fi hajri imra'atihi wa hiya ha'id. Babin nan na karantar da mu kira'atu ar-rajul, karatun mutum, ana nufin karatun ma'aboci iyali, fi hajri imra'atihi, akan cinyar iyalinsa. Mun gane maganan nan? Akan kafafun iyalinka zaka iya, ba muna kishingidewa idan za mu kwanta akan gado muna sa matashin kai ba don ya ɗan ɗaga mana kai? To idan ko guri ne ka kwanta a fili, to kana iya ka ce wa iyalinka: "Hajiya, don Allah ina buƙatar in tokara kaina, ki ɗan maso da kafafunki." Sai ka ɗan sa kanka, ko da tana cikin jini ne, lokacin tana cikin jinin al'ada, za ka iya kwantar da kanka akan kafafunta ka karanta Alkur'anin Allah. Muna ganewa? Ya halatta. Shine kira'atul rajuli, halaccin karatun mutum. Sai ka kaddara jawaz, babu jawazi kira'atul rajul, babin halaccin karatun mutum ala hajri. Kalmar hajri yana zuwa da ma'anar cinya. Kana iya karanta shi bi fathil ha, ka ce hajri, ko ka ce bi kasril ha, ka ce hijri. Mun gane ko? Jam'in ana ce ahjar. Ahjar jam'i ne na duwatsu. Muna tare? Alhajuru dutse, Alhajru cinya, alhajru rami, na'am, alhajru hankali ko alhijru shi ma hankali. Muna tare? Sanar alhajru takunkumi. Ba ku gane me nake faɗa ba ko? To bari in dawo a hankali. A ƙur'anance mu ba da ko misalai guda biyu. Ana ce hajar idan me kenan? Waye zai tuno min da aya da aka ce hajuru ko hijiru a Ƙur'ani? A'a, hajran mahjura ko hajaran, ko da yake wancan da ha babba ne cikin Suratul Furqan, ina fatar mun gane. Amma akwai hijir, hal fi zalika qasamul lidhi hijir. Me hijir a gwajen? Al'aqlu, hankali. Kaga anan alhijru me ma'anansa? Hankali. Alhajru yana zuwa da ma'anar takunkumi. Shi yasa a babin fikihu zaka ga akwai wani babi da ake ce babul hajri ala amwali sufaha. Babul hajr, alhajru shine takunkumi. Idan yaro bai yi wayo ba, mahaifinsa ya bar masa dukiya mai yawa, to alkali zai iya sa takunkumi akan wannan dukiyan, sai ya ce ka ringa zuwa kana karɓan ₦10,000 kowane wata. Wannan 10,000n kuma sai ka gaya mini ya kai ka juya da wannan kuɗin, don a kimanta hankalin yaro ɗin. In ya kai ya riƙe kuɗi sai a basa kuɗinsa, in bai kai ba sai a ringa eba masa daidai buƙata daidai buƙata har lokacin da zai yi hankali. Shine wala tu'tus sufaha'a amwalakum allazi ja'ala Allahu lakum qiyaman ko qiyaman farzuquhum fihi waqsuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Hajar ana cewa dutse, hajarun dutse, wannan ma'ruf, wal ma'ruf la yu'arraf. Ana ce hajar kuma rami, a ce haza hajarun hujurun, hajar rami. Ana iya ce hajar ana nufin ɗaki, Suratul Hujurat, domin jam'un hajar yana iya zuwa ahjar, yana iya zuwa hujurat, yana iya zuwa hujur. Mun gane ko? Saboda haka alhajar yana da ma'anoni da yawa. Ma iya komawa zuwa ga Larabci sai mu dube su, amma dai ka koma zuwa ga ma'anarsa na Larabci, ma'anan da yake cewa akan kafafun matarsa ya kwanta, to wannan shi muke ƙoƙarin mu haska shi ana. Mafhum? Fi hajri imra'atihi, annabi yana ya kishin gidar da kansa akan kafafun iyalinsa, wa hiya ha'id, alhali lokacin tana cikin al'ada. To wannan babin shine abunda Imam al-Bukhari ya kulla babi da shi. Wa kana Abu Wa'il, Abu Wa'il shine Shaqiq sunansa, za mu zo mu same shi a gaba. Yana daga cikin malaman Imam Muslim da kuma Imam al-Bukhari. Yana daga cikin malamai wato tabi'ai. Abu Wa'il ya ce, wa kana Abu Wa'il, Abu Wa'ilin ya kasance yursilu khadimahu, yana tura khadiminsa. Kalmar khadimu yana iya ɗaukan khadim zakar ko khadim mu'an unsa. Mun gane ko? Kana iya cewa khadimun, kana khadim, wato khadimun kana nufin zakarun, kana iya nufin khadimun kuma mace. Muna ganewa? E, ba sharaɗi ba ne a Larabci ka ce khadimatun. Mun gane ba? Ba sharaɗi ba ne a Larabci ka ce khadimun, ka ce khadimatun. Kamar haka khadamun, khadam shine jam'i. Ka ce nisa'un khadam wa rijalun khadamun, duka khadam ne, ba za ka ce wato khadamat ba a mata. Muna tare? Wa hiya ha'idun, alhali tana haila, yana wato aika khadimarsa ila Abi Razin, zuwa ga Abu Razin. Abu Razin tabi'i ne babba, yayi karatu a gwajen Ibn Mas'ud, yayi karatu gwajar wato Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu. Don haka Abu Razin, wato Abu Wa'il shine wanda ya karatu a gwajar Ibn Mas'ud. Abu Razin tabi'i ne babba wadda shi ma yayi karatu gwajen sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'ina. Yana tura hadiminsa zuwa gwajar Abu Razin, fata'tiyahu bi mushaf, sai ta je ta karɓo masa littafin Alkur'ani a cikin jamil, littafin Alkur'ani a cikin tare da ilaka. Fatumsikuhu, sai ta riƙe shi bi ilaqatihi, da wato marikar shi. In an ce ilaqa shine maratayi, kamar jaka. Wa yake da jaka ana? Laysa al-khabaru kal mu'ayana. Wa yake da jaka? Jamil, jazakumullahu khairan. Me kyamara yana gani? To wannan jakan mun gan shi. To shi wannan jakan shi kis ne ake cewa. Wannan inda na riƙe shi ne ilaqa. Muna tare? Kowa ya gani? Wato marikar jaka shine ilaqa. Yanzu in kana da wato ko wannan ko wannan, kana da ya ko khadima wadda take cikin jini, babu laifi zaka tura ta wajen Alhaji Ibrahim Didat, ki je karɓo mini Qur'ani. Sai ta je ta karɓo, a sa mata an ga fakkan Qur'ani. Me ga fakka da Hausa ne? Borin Qur'anin ko? To sai ta je ta riƙe ta kawo maka, babu laifi. Muna tare? Ga Imam Bukhari yayi babi da shi. Wanda yake so ya gani wannan abin da Imam Bukhari ya kawo na asar cewa Abu Wa'il yana turawa Abu Razin khadimarsa ta je ta karɓo Qur'ani, ka koma cikin littafin, cikin at-taghliqu ta'liq ala Sahih Bukhari, at-taghliqu ta'liq wanda Ibnu Hajar yayi, littafi ne da Ibnu Hajar yayi akan wato mu'allaqat, akan mu'allaqat na Sahih Bukhari, juz'i 4 ne. Muna tare? Dukka mu'allaqat na Sahih Bukhari ya kawo su gaba ɗaya muttasilan. Me muttasilan? Tare da sanadinsu. Kamar yanzu wannan magana da ya ce wa kana Abu Wa'il yursilu khadimahu wa hiya ha'idun ila Abi Razin fata'tiyahu bil mushafi fatumsikahu bi ilaqatihi. To wannan sai ya kawo maka sanadinsa, haddasana haddasana, daga asalin inda tushen hadisi yake. To shine a cikin at-taghliq at-ta'liq na Ibnu Hajar al-Asqalani zaka same shi insha Allah. Kuna sane da cewa mu'allaqat na Sahih Bukhari, Imam al-Bukhari ya kawo mu'allaqat irin wannan a cikin Sahih Bukhari a gurare 1341. Mu'allaqatul Bukhari, banda Muslim fa, mu'allaqatul Bukhari 1341. Muna tare? Nawa kenan? 1300. Wannan bashi ne, don baya daga cikin sharaɗin sai na gaya muku wannan. Muna tare? Wannan wanda yake karatun ilimin hadisi zai iya sanin wannan, kamar yadda yake karatun Tadribur Rawi da sauransu, kamar karatu da muke yi na safe ranar Asabar da Lahadi a gida a cikin ɗakin karatu. To su kan suna sane, domin muna karanta Alfiya, Alfiyatu Suyuti a gujen. To mu'allaqat na Imamul Bukhari su ne wanda ma'at taqrir kenan, wanda aka maimaita shi tare da taqrar, wanda aka maimaita su tare da wanda aka maimaita dubu ɗaya da ɗari nawa? Da 341.
Amma waɗanda suka zo kawai a bisigatu tamrid, da sigatu tamrid guda 159 ne. Muna tare? Yawwa, dan dama an raba siga na wato mu'allaqatul Bukhari, akwai da sigatul jazmi, akwai kuma bisigati ghairul jazm. Imam al-Bukhari yakan rawaitowa wannan yanzu bi ghairil jazm ne, wannan bi sigatul jazmi ne. Sigatu ghairul jazmi shine ya ce kila ko ya ce hukiya, mun gane ko? Ko ruwiya, muna tare? Amma a cikin Muslim gaba ɗaya babu sigatul tamrid a ciki. Imamu Muslim a cikin mu'allaqat nashi gaba ɗaya ya kawo mu'allaqat ɗinsa bisigatil jazmi ne amma gaba ɗaya. Ko da yake na sake shiga ilimin hadisi ko ɓangaren hadisi. To wannan shine dai a taƙaice. Hadisin nan guda ɗaya da yake cikin wannan babin, haddasana Abu Nu'aymin. Abu Nu'aymin sunan shi Al-Fadl bin Duqain, sami'a Zuhairan an Mansuri bin Ibn Safiya, an Mansur ibn Safiya anna ummuhu haddathathu anna Aishata haddathathu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama kana yattaki'u fi hajriha. Kaga a nan bi fathil ha, fi hajriha, kana yattaki'u fi hajriha wa ana ha'idun. Kana yattaki'u fi hajriha, fi hajri, kana yattaki'u fi hajri wa ana ha'idun. Afwan, anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama kana yattaki'u fi hajri wa ana ha'idun thumma yaqra'u al-Qur'ana. Nana Aisha Allah ya kara mata yadda tace annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, lallai annabi sira da aminci sun tabbata gare shi, kana ya kasance yattaki'u, yana kishingiɗewa, ma'ana yana kwantawa kwanciyar magirbi, fi hajri, akan kafafuna, akan cinyata, wa ana ha'idun, alhali ina cikin jinin al'ada. Kuma in ya kwanta, summa yaqra'ul qur'ana, sanan sai ya karanta alqur'ani. To wannan shine manzon Allah. Duk yadda kake so ka zamanto wato kake so ka zamanto wayayye, to in ba wayonka irin wadda annabi ya koyar ba ne, kai ba wayayye ba ne. Duk soyayyarka in ba irin na manzon Allah kai ba a gidanka, ba soyayya ake ba. Muna tare? To ga yadda annabi yake rayuwa da iyalansa, mu kuma yaya? A gurguje wannan isnadin wannan hadisi, Ibnu da ya ce an Mansurin, kun ga gurin? Tunda shi Abu Nu'aymin, Abu Nu'aym shine Al-Fadl bin Dukain sunansa, shi ba buƙatar mu sake wannan. Sai Zuhair bin Muawiya, Zuhairan Zuhairu bin Muawiya shine Zuhairu bin Muawiya. Sanar an Mansurin, Mansur kuwa da ya ce Ibnu Safiya, kaga Safiya sunan mace ce, haka ne? In ba Annabi Isa ba, babu wanda ake jingina masa sunar mahaifiyarsa kuma ya sha. To amma an jingina shi zuwa ga mahaifiyarsa saboda mahaifiyarsa wato gangarau na malamai ne, ita malamar malamai ce daga cikin tabi'ai, Allah ya ji kanta ya gafarta mata. To amma shi sunan babansa Hakim ne, sai ka ce an Mansuri bin Abdurrahman bin Hakim. Mun gane ko? Anna ummuhu Safiya, mahaifiyarsa Safiya ita ce ta ba da wannan labari. To ku tuna hadisin, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama kana yattaki'u fi hajri wa ana ha'idun summa yaqra'u alqur'ana. Kaga irin babi, irin hadisin baya. To sai mu ce darasi da za mu koya a ƙarƙashin wannan hadisi din, kamar yadda malamai suka ce, wa zalika masirun minhuma. Wannan malamai suka ce abin da za a fahimta a cikin wannan hadisi din, jawazu hamlil ha'idil mushafi. Na farko dai, mace mai haila yana halatta idan buƙata ya kama ta ɗauki littafin Alƙur'ani al'alaka akan wato ilaka da marikarsa. Mun gane ko? Alƙur'ani a cikin akwati, ko Alƙur'ani a cikin summa, ko Alƙur'ani a cikin fata da ake saka Alƙur'anin a ciki, ya halatta ta rungumo ta fito da shi. Muna tare? A nan Ibnu Daqiq Al'idi da sauran wasu malamai suna da fahimtar cewa wato mace ba ta karatun Alkur'ani, ba ta ɗaukar Kur'ani. Amma ko da a littattafanmu na Malikiya, idan kuka dubi Hashiyatu Dasuki, za ku ga ai yayi magana akan ya halatta mace ta riƙe lauhul Qur'an ko allo na Alkur'ani, kamar yadda yake cikin ina, cikin littafin Ahalari ko mun karanta. To sai ya ce ta riƙe wannan mushafi din min ghairi massihi, ba tare da sai ta shafe shi ba. To wannan shine darasi na farko da za mu koya daga cikin wannan hadisi din. Abu na biyu, wa fihi jawazi mulamasati alha'id. A cikin wannan hadisi za ka fahimci cewa ya halatta a samu mulamasa. Mamana mulamasa tsakanin mace da miji, fatarsa da fatarta ya zozi juna, ko da matansa tana cikin al'ada, ko da tana cikin janaba, kai ko da yana da alwala ma. Kuna ganewa? Kamar yanzu yadda kake, ranka daɗe, ka zo da alwalankan nan, babu laifi kafin nan matarka tana jinin al'ada, kana so za ka huta, sai ka ce mata, "Hajiya, ɗan kwantar min da kafafu, bari in kwanta." A ranka daɗe, kana da alwala fa, kuma ka sani hali da nake ciki, ni bana cikin sarki. Sai ka ce, "A'a, ai wannan ba ainihu ba ne, ma'ana wannan a shari'a ya halatta, ba wato haramun ba ne." Mun gane ko? Sai ta shimfiɗa kafafunta, sai ka kwanta, ka yi takaranka yadda ya kamata, ko ka yi musaffa, ko ka yi satu, ko ka yi tilawa. Ina fatar mun gane. Wa anna zataha, ita gangan jikinta, zataha gangan jikinta, wa thiyabaha da tufafinta, ala taharati, matuƙar yana da sarki, babu laifi ka kwanta a tare da ita, ko ka taba jikinta, ko ta taba jikinka. Kai akwai inda za mu zo mu samu cewa ma ya halatta ku kwanta a cikin wato mayafi guda, ku kwanta akan katifa guda, ko akan mashimfiɗi guda. Insha Allah mako mai zuwa za mu karanta. Malam ya ce, walam yalhaq, matkar malam yalhaq shay'an minha najasa, matkar wani abu na najasa bai riski wannan tufafin nata ba. Wa hadha mabniyun ala man'il qira'ati fi mawadi'il mustaqzira. Wannan kuwa shi yake nuna, wa hadha mabniyun ala man'il qira'a, wannan shi yake nuna cewa an yi hani a karanta Alkur'ani mai girma fi mawadi'il mustaqzira, a gurare na najasa. A guraren najasa, kamar yanzu ka shiga bayan gida ka karanta Alkur'ani, la yajuz, baya halatta. Muna tare? Amma katangan ɗakinka da katangan bayan gida suna haɗe a guri ɗaya, babu laifi ka yi karatu a cikin ɗakinka. A kofan bayan gida, kamar yanzu ɗakunanmu masu bayan gida ko? Ɗaki mai bayan gida, ga gadonka, ga kofan bayan gida. Duk da malamai suna kashe difa akan irin waɗannan bayan gidan. Fa inna ammatal wiswasi minhu, daga shaiɗan. Malamai suka ce mafiya yawa mutum yana samun mantuwa, yana samun wato sharrin waswasi da sauransu Idan ya kasance yayi bayan gida a cikin ɗakin shi. Allah ya sare mu. Ana ganin wayewa ne ko? Mu ma haka nan, sai da muka yi ginin sai muka zo muka gane mun yi kuskure. Allah ba abun ka rusa ba. To ka tuna mana, an ce ocean ɗinsu ne fa bayan gida, kuma sai kai bayan gidan, kofan bayan gidan kuma ta cikin ɗakinka, kaga dole za su kawo ma ziyara. Wa fihi jawazil kira'a, a cikin wannan babin za mu koyi cewa ya halatta mace mai haila ta yi karatu, mutum ya yi karatu bi kurbi mahallin najasa, ya yi karatu a kusa da guri da akwai najasa. Kamar yanzu ga akwai najasa a nan, sa'anar kuma to ka faɗa mini ma gaban ya kare insha Allah. Lokaci ya yi, insha Allah ta'ala za mu saya a nan. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Hadha huwa ma indi wa billahi tawfiq. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.